Saboda haka wannan haɗuwa wadda aka yi a wannan makaranta ake bin Allah subhanahu wa ta'ala ita ce haɗuwar da ake so. Annabi alaihi salamu lokacin da ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sahabbai akan abubuwa guda uku. Farko, ya nusar da su cewa in sun zo sun haɗu a kowace rana suka haɗu a guri, to su sani ba al'ada ce ta haɗa su ba, ba sabo ne ya haɗa su ba cewa mun saba zama guri kaza muna hira, mun saba zama guri kaza muna cin abinci. A'a, abin da ya haɗa su ita ce manufa ta bin Allah subhanahu wata'ala da bunƙasa wannan addinin gaba da kuma cin riba a lahira. To sai sabon annabi alaihi suka rayu akan haka, in suka haɗu sun tabbatar ba sabo ne ya haɗa su ba, ba wai wata hira ce ta haɗa su ba, ba wani cin abinci ne ya haɗa su ba, wani badangarci ne ya haɗa su ba. A'a, manufar Allah da ɗaga kalmar Allah da cin riba ita ce ta haɗa su. Sannan na biyu, dukkaninsu kowa ya zama kamar madubi a gurin ɗan uwansa, ba mai wa ɗan uwansa almundahana. Kaga wata illa a ɗan uwa sai mutum ya ja bakinsa ya shiru ya ƙi nuna masa, ko kuma shi in an nuna masa ya fusata ya ce cin mutuncinsa aka yi, to ba su yi wannan ba. Saboda haka nake jan hankali wannan zaman ya zama irin wannan, ya zama da ba sabo ne ya haɗa ku ba, bin Allah ne ya haɗa ku wuri ɗaya. Sannan na biyu, kowanne ya zama madubi a gurin ɗan uwansa, babu almundahana, babu rufa-rufa. A ga mutum yana wani abu ba daidai ba, a yi shiru a ƙyale shi sai ya afka rami, a dinga cewa dama haka ce za ta faru. Ko a ga wani abin alheri da ya manta ko kuma hankalinsa bai kai ba, a yi shiru a ƙyale shi. To zama na saboda Allah baya karɓar wannan. Sannan abu na uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora sahabbai a kai shine aikinsu ya fi maganarsu yawa, ba surutu ya fi aiki yawa ba, aiki ya fi wato magana yawa. To nan ma akwai buƙatar wannan. Sannan ana buƙatar abin da ka yi jiya yau alherin ka ya haura na jiya, alherin ka na gobe ya haura na yau. Haka kullum ake so har ka mutu. Al-Imam al-Hasan al-Basri yana faɗa wata magana mai nauyi, yana cewa man tasawa yawmahu fa huwa magabunun, wanda da bara da bana ribar da ici ɗaya ce to yayi asara zuwa duniya. Bara an yi sauka 300, bana ma an yi sauka 300. Al-Hasan al-Basri ce me wannan yayi asara. Amma wa man kana akhiri ayyamihi sharrahuma fa huwa mal'unun, wanda bara tafi bana to wannan la'antacce ne. Bara an yi 300, bana kuma aka yi 250, to la'ana ta shiga. Amma wanda ake son ya zo mutumin kirki wanda ya ci riba sai wanda ba bana tafi bara, shekarar da za ta zo kuma ɗaura ɗamara tafi ta bana. Haka kullum ake buƙatar musulmi, to ba ranar da za mu koma baya. To wannan shine a taƙaice jawabin da zan yi, sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine albarrul karimur ra'ufur rahimu, sai da falalarsa za a iya wannan ba da dabara ba. Saboda haka mun gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya shiryar da mu akan wannan. Sai a ƙarshe kuma na yi addu'a da wani baiti na Sheikh Ibrahim Luqani wanda yake cewa wa arjullaha fil ikhlasi min ar-riya'i summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa wa man yamil li haula'i qargawa. Ina roƙon Allah fil ikhlasi min ar-riya, Allah ya tsarkake mu daga riya, ya zama duk abin da muka yi ba riya a ciki. Summa fil khalasi min ar-rajimi, sannan muna roƙonsa ya tsarkake mu daga tsinanne jefaffe daga rahamar Allah shine shedan, Allah ya raba mu da shi. Summa nafsi, sannan ya tsarkake mu daga sharrin kawukanmu, domin ba wanda ya fi kanmu sharri a kanmu. Wal hawa, sannan kuma san zuciya. To Allah ya raba mu da wayannan abubuwa guda huɗu: riya, shedan, zuciya, san zuciya. Sai ce manyan bille haula'i kargawa, wanda da ya karkata ga wayannan hudun ya halaka, halakar da bata da iyaka. To Allah ya kiyaye mu.
To Allah sa mu samu alfarma, Allah ya karɓi abin da za mu yi, ya karɓi wanda aka yi, Allah ya hore ikhlasi a cikin abin, kuma Allah ya karɓa, Allah ya sa yaddarsa a ciki, Allah ya haɗe al'ummar mu gabaki ɗaya, iyaye da kakanni, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, da duk musulmin da suke da rai a duniya, mun san su ba mu san su ba, sun san ba san mu ba, Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Sannan musulmin da za su zo nan gaba su ma Allah ya shigar da su cikin wannan alheri. Allah sa za mu ga ƙarshen ta lafiya, za mu shiga ta gaban ta lafiya. Waccan da ta wuce, duk abin da muka yi ba mai kyau ba, Allah muna roƙonka ka yi mana gafara da dukkanin musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka dukkan wanda suke rayuwar barzahu na musulmi, Allah ka lulluɓe su da rahamarka, Allah ka yi musu ruwan rahama, Allah ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin. Na roƙe ka ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'innina fi farhin wa sururin tahta liwa'i sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka abin duk da muka roƙa wanda suke rayuwar barzahu, mu ma kai mana lokacin da muka je inda suka je, da mu da su ka haɗa mu gaban Annabi alaihi salatu wassalamu, haɗa wadda akwai yardar Allah a ciki gobe alƙiyama. Allah mun roƙe ka kai wa al'umma musulmi duniya gafara. Allah ka buɗe zukatan musulmi na duniya da suka rufe ba sa jin gaskiya. Allah ka buɗe zukatan musulmi su karɓi gaskiya. Allah ka buɗe kunnuwan musulmi su saurari gaskiya. Allah ka buɗe idanuwan musulmi su kalli gaskiya. Allah ka yi wa al'ummar nan jagora. Bala'in da ya rufe al'ummar musulmi a faɗin duniya, Allah ka yaye. Wanda ya kewaye wannan ƙasa Najeriya, Allah ka yaye. Dukkan wanda yake da wata damuwa, ko a kansa ko a ɗansa, ko lalacewa, ko rashin aure, ko rashin abun duniya, ko wani ƙunci, duk dai wani abu da zai tsaya mutum a rai, Allah na roƙe ka da wannan katama ta Alƙur'ani, kada ka bari mu tashi daga wannan guri sai ka amsa mana, sai ka biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Dukkan wata larura da take damun mu ko wani namu yana nan gurin ko baya nan, Allah muna roƙonka ka yaye masa, ka sa waraka wacce za ta ɗore har ƙarshen rayuwa, cuta ba za ta sake dawowa ba. Allah muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu, ka saka mana haske a cikin zukatanmu. Allah ka hore mana ikhlasi. Allah ka datse shaiɗan daga cikin harkokinmu. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah muna roƙonka ka yi mana albarka a rayuwarmu. Allah ka yi mana albarka a zuri'anmu. Allah ka yi mana albarka a kan nemanmu. Allah ka yi mana albarka a kan abin da ka mallaka mana. Allah ka yi wa ƙasarmu albarka. Allah ka yi wa jiharmu albarka. Allah ka yi wa ƙananan hukumominmu albarka. Shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci. Jami'an tsaro da suke ta fama da matsaloli ne da za su shawo kan matsala a ƙasar nan, Allah ka yi musu jagora. Allah ka dafa musu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ɗora su akan maɓannata, Allah ka kashe wutar fitina, Allah ka bice ta, Allah ka ikimadinta. Allah sa duk abin da ake fama da shi a ƙasar nan ya zama tarihi, sai dai a faɗi cewa da an taɓa yi. Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana, Allah ka shigar da mu aljanna a cikin ayarin farko na Annabi alaihi salatu wassalam. Ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka sanya mu cikin ahlul babil aimani. Allah ka ɗaukaka musulunci bi asbabil quwwa. Allahumma izzil Islam bi asbabil quwwa. Allahumma izzil Islam bi asbabil quwwa. Allahumma izzil Islam bi asbabil quwwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. واجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قصمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وعليك البلاغ وبك المستغاث، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وتهنن على محمد وعلى آل محمد كما تهننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك.